Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Mummunar Fahimta. Littafin mawallafiya Shamsiya Yusuf Kaduna, wadda Hajjiya Ramatu Ibrahim Hazmi Kitchen da take NDC Kaduna ta aiko mana da shi. Binta Sa'ad Muhammad ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro ba su manta ba, a jiya mun tsaya ne inda na cika na yi fam kamar zan fashe. Muna zaune akan teburin cin abinci. Dad ya ce, yau waye taɓa min ummina da har ta ki cin abinci? Ai maza a gaya min. Kowa ya shiru. Babu wanda ya yi magana domin gani suke. Lokaci ya yi da Dad zai daina shagwaɓa ni domin gidan wani zani. Dadi ne ya shiga lallashi na, sannan na kwashe komai na gaya masa. Kuma na gaya ma Dad ya gaya masa ko kallon banza kada ya ƙara yi min, bare ya ce zai duke ni. Dad ya kai kallonsa ga ya Hashim. Wai haka ya Hashim, lallai da ya ɗauko ruwan dafa kansa, ummin nawa zai duka? Yaya Hashim ya watsa mata harara. Kin raina mutane ko? Daga dawowan shi zaki fara yi masa ƙarya ko? Wallahi ki kiyaye, in ba haka ba sai na tattaka ki, mara kunya kawai. Ya Bilal ya ce, kai kake ƙyale ta, ai gashi nan saboda tsabar shagwaba kin rasa wanda zai kwashe ki. Abokaina sun sha su nuna min suna son ki, sai na zauna na ba su labarin halayen ki kakaf. To tun daga ranar babu wanda zai ƙara yi min maganar ki, ba zan iya lulluɓewa abokanaina halayyan ki ba. Sai na ba da goyon baya an yi auren ki, mutum ya je sai ya ga sangartacciya ya aura. Wani ma a cikinsu har ya fara bani tausayi. Amma idan ya zo ya sa kanshi a ciki babu ruwana, dan ba zai yi kuka da ni ba. Nan muka tsaya, yanzu kuma da izinin Allah za mu ci gaba. Wani ne ma guda ɗaya a cikinsu ya ta yi min naci, na ce to ni dai na faɗa maka gaskiya dan ba zan ɓoye maka ba. Idan ka ji ka gani a haka shi kenan sai ka je ka kwashi sangartacciya ka kuma aura. Dad ya jefe shi da filan da ke hannunsa ya ce kai ummin tawa kake cewa ta yi kwantai? Aiko zan ɓata maka rai. Ummin tawa ƙwaya nawa take har da zaka dinka kira mata kwantai? Girman jiki ne fa kawai. Lokacin da kuka tafi karatu ƙwaya nawa take? Yanzu ne kawai tsawon kafa ya kwashe ta. Yarinya sai sangarta iri-iri da shagwaba. Haushi ya kwashe shi, ko kula abin da Dad yake faɗi bai yi ba, ya ɗauki makullin motarsa, ya yi tafiyarsa. Amma a ransa ya yi ƙudurin sai ya gyara mata zama kafin ya koma makaranta. Na fito daga wanka ɗaure nake da tawul iya gwiwata da kuma wani a hannuna, ina goge ruwan da ke kaina. Na ɗauko hand dryer, ma'ana abin busar da suma, na ci gaba da gyaran kaina. Da ƙyar na samu na gyara shi saboda tsabar yawan da suma na yake da shi. Shi yasa bana son in yi gyaran kai da kaina saboda yana bani wahala kafin in gyara shi. Na gama na ɗaure gashi na da ribon, sannan na fara tsantsara kwalliya mai ban sha'awa. Na shirya cikin shadda purple, na ci kwalliya ta har na gaji, na yi kyau sosai. Domin Allah ya yi min baiwa na kyau, gani da kyan diri. Ni ba za a kira ni mai ƙiba ba, kuma ni ba za a kira ni siririya ba. Amma yanayin jikina yana ba da alamar zan yi ƙiba, sai dai ba sosai ba. Fara nake tas gani doguwa. Na gode wa Allah da irin baiwar da Allah ya yi min, domin kuwa ko ta ko ina na gama haɗuwa. Ɗinkin shaddan an yi masa aiki sosai, kai daga gani ka san ba ƙaramin kuɗi aka kashe mu wannan shaddar ba. Na saka hijabi na iya gwiwa, shi ma hijabin ya yi min kyau sosai. Na ɗauko ƙaramar jakata, na rataya, na zuba tarkacen wayoyina a cikin jakar har da wasu 'yan takardu. Na dubi kaina a madubi, na yi murmushi, domin ni da kaina na san Allah ya yi min baiwar kyau. Na ɗauki turare, na feshe jikina da shi, sa'an nan na fito falo, ina taku ɗaiɗe. Na iso gun Dad, ban yi ma kowa magana ba. Na zauna kusa da Dad ɗina, na ce Dad, sannu da hutawa. Ya amsa da cewa yauwa ummina, makaranta za a je ko? Na ce no Dad, ba makaranta zan je ba, ina son in je in yi sayayya ne.
Domin kayan kwalliya na sun ƙare, gashi kuma an yi ruwa, Dad, bana son fita da mota na, shine nake son ka sa ya Bilal ko ya Hashim su kai ni in yi siyayya. Ya Hashim da ke zaune kusa da Dad ya watsa min wani irin kallo, ya ƙara da cewar, tunda mu ne direbobinki, ai dole mu kai ki ki siyayya. Ke yarinyar nan in rainin wayo ce ke ko? To da ma kika shigo wa kika gaisar? Amma shine don baki da kunya zaki ce a sa mu kai ki wurin shopping ko? Tun daga direbobi kin ijiye, to wallahi babu inda zani. Ya tashi ya yi tafiyarsa, Bilal ya bi shi da ido amma bai ce da shi komai ba. Ni kuwa na hau murzan ido zan yi kuka. Dad ya kalle ni ya ce, ƙyale su ummina, bari in shiga in watsa ruwa, yanzu nan zan kai ki da kaina, kin ji ko? Jin haka ya sa ya Nizam ya ce, to Dad, ka bari ni zan kai ta. Jin abin da ya faɗa ya sa ni jin daɗi sosai domin na samu hanyar da zan rama wulaƙancin da yake yi min. Yawwa, sai in zauna a baya in yi ƙabe-ƙabe ya zama direba na. Kuma sa'an nan in kira ƙawayena in faɗa musu na yi sabon direba, ko ba komai na rama wulaƙancin da yake yi min. Dad ya ce, to ummina, kin ji yayanki Nizam zai kai ki, kamar nawa kike ganin zai ishe ki? Na ce, Dad, 50,000 nake so. Idan na yi siyayyar abin da ya rage akwai ƙawarmu da za ta yi aure, ina so in saya mata kyaututtukan da zan bata. Ya ce, to shikenan ummina, bari in ɗauko miki kuɗin. Ya Nizam ya ce, a Dad, ka bari kawai, akwai kuɗi a hannuna, ka bar shi zan bata. Na shiru, ga baki ɗaya raina ya ɓace. Gaskiya ni kam ban so a ce kuɗin da zan yi siyayya yana hannunsa ba, don ban san yadda za mu karkare da shi ba. Amma dai ban ce wa Dad komai ba, duk da dai jikina ya yi sanyi. Ya fito ya shiga mota, ya mu mota ki, ni kuma ina fitowa ina taku ɗaiɗe irin ga hajiyan nan direba zai kai ta kasuwa. Na buɗe bayan mota, na shige na ƙame a gidan baya. Dariya ta kama shi, me zai yi in ba dariya ba, don ya fuskanci wannan kwailar yan rainin wayo ce, amma bai yi magana ba. Ya kunna ƙira'a, muna tafe muna jin karatun Alƙur'ani. Can da na fuskanci mun yi nisa, na ɗauki wayata na kiran Maryam, na gaya musu su zo mu haɗu a gurin siyayya, na kuma ƙara da yi musu albishir ɗin cewar Dad ya samu min sabon direba, idan muka haɗu za su gan shi. Yana jin na faɗi cewar an sama min sabon direba, ya ƙara ɓarkewa da dariya. Shi yanzu ma dariya nake bashi don ya fuskanci yarinta na damuna. Muna isa, su Maryam suna isa, kai ka ce tare muka iso. Ina fita a motar muka tafa muka ƙyalƙyale da dariya. Na dafa kafaɗanta ina ce mata, ke na yi sabon direba. Mufida ta ce, haba ƙawata, ina yake? Na nuna musu shi da ɗan yatsana, duk suka zuba min ido suna kallo na. Shi ɗin ma su yake kallo don yana jin abin da nake gaya musu. Ya harɗe hannunsa ya ci gaba da kallon su. Maryam ta yi wani irin ihu ta ce, amma dai Kalisa baki da mutunci, wannan ba yayanki ba ne? Shi ne kike cewa direbanki? Wannan ko makaho ya shafa ya san matsayinsa a gurinki, bare kuma ki mana ƙarya ki ce mana wai direbanki, wallahi baki da kirki. Na ƙyalƙyale da dariya na ce musu, da gaske fa nake yi, ke kuma da kike cewa yayana ne, kin taba zuwa gidanmu kin gan shi a gidanmu? Mu dai wannan wulakancin naki ya ishe mu haka, da Allah ki wuce mu je mu yi siyayya. Maryam ta ƙara daga idanta ta kalle shi ta ce, kai Khalisat, direban nan naki fa ya haɗu, wallahi ina son sa. Na ingije ta ina faɗin, sai ki je ki gaya masa. Muka yi dariya muka shige ɗakin siyayya. Bayan da muka kammala siyayyar, na ɗauko kyautar da na siya na miƙa ma Hanifa. Sauran nawa kuma na rungumo su na zube a gaban masu lissafi. Yadda na jibgo kaya kamar wacce za ta fara sayarwa. Aka gama lissafa kuɗin, ya shiru yana kallo na. Ya ɗauki kuɗinsu ya basu. A ran shi yana faɗin, lallai wannan yarinyar in rainin wayo ce, ji uban kayan da ta jibgo, to amma babu komai, zan yi maganin ta. Shi ma ya ɗan tsitsinci abin da zai tsinta, ya zo ya haɗa ya biya kuɗin duka. Ya fito ya faɗa mota, na buɗe ƙofar motar na zauna a gefe guda. Ko da muka isa gida, na ɗiban nawa kayan, nan na bar kayan a cikin motarsa, na cikin gida a guje ina dariya cikin nishaɗi da jin daɗi. Ina faɗin ko a haka ta tsaya, na rama abin da ya min, na ci riba yau, na rama irin wulakancin da ya min. Ina tafiya cikin nishaɗi, na buɗe ƙofar ɗakina na faɗa kan gado, ina murna cikin nishaɗi. Momi ce ta turo ƙofa ta shigo tana faɗin, a a a, 'yan shopping har kun dawo? Na ce, wallahi mom mun dawo, sai dai kuma duk na gaji. Na biyo mom muka dawo falo, ina zama kan kujera sai ga mai bawa fulawa ruwa ya buɗo ƙofa haɗe da sallama, ya shigo da kaya a hannunsa, ya gaishe mu, sa'an nan ya ijiye kayan ya fita. Na bi shi da kallo domin a tunanina ba kayana ba ne wannan, ba siyayyar da na yi ba ne. Na tashi da sauri na buɗe ledojin kayan, lallai kuwa ba abin da na siya ba ne na gani.
Mai shiru, raina ya ɓaci sosai. Daga mai basilin sai hoda sai turare kala uku sai 'yan sauran tarkace waɗanda ba a rasa ba na kwalliya, sai wata farar takarda a ciki. Abin da yake ɗauke a cikin takardar shine a yi kwalliya lafiya. Ban san sa'ad da na sa kuka ba ina nuna ma momi. Momi ta yi dariya saboda ta san halina, watakila wani rashin kunyan na masa. Amma duk da haka sai ta shiga lallashi na. Tun daga ranar muka shiga 'yar tsama tsakanina da shi, tun da na ga ya fi ni rashin mutunci, sai na yanke duk wani halaka da zai haɗa ni da shi, domin babu ruwana da shi. Ko da muryarsa na ji sai in shige ɗaki, ba zan ƙara fitowa ba sai in na ji bana jin muryarsa. A halin yanzu ma dai na daina jin muryarsa, watakila ya koma gun aikin sani, don na ji su dad suna faɗin a ƙasan da ya karatu a nan suka ɗauke shi aiki. Ni hakan ma ya yi min daɗi domin ko ganinsa bana son yi. Mun samu hutun makaranta, zaman gida ya ishe ni, duk ya dame ni. Na shirya kayana zan je wurin su Hassana, tun da dama can nake hutuna. Zan yi sati 2 ne, daga nan in wuce gidan kakannina, tun da dama na riga na san gidan su Hassana ba mai takura ma kowa. Umma ba ta takura ma mutane, haka abban suma ba ruwan shi da mutane. Daga ku kallo sai dai ku yi game. In lokacin sallah yayi ku tashi ku gabatar, sai kwanciya, shikenan aikin mu a gidansu, babu ruwansu da takura. Wata rana Umma ta mana sallama ta ce za ta je gidan biki, ta tafi. Muna kwance muna kallon fim ɗin Indiya, ya ɗau hankalinmu sosai. Kowanne a cikin mu ya ɗaukantu da ya ga yadda za a karkare a cikin fim ɗin. Ɗib sai aka ɗauke wuta, haushi ya kama dukkanmu. Nan da nan aka kunna mana injin, muka ci gaba da kallon mu cike da nishaɗi. Ya yi sallama ya shigo, babu wanda ya amsa masa domin hankalinmu yana kan kallo. Ya tsaya yana kallon mu, duk hankalinmu na kan kallo, babu wanda ya san ya shigo, ballantana ma ya san akwai mutum a ɗakin. Sai dai muka ji TV ya mutu, gashi kuma akwai wuta. Muka tashi dukanmu a fusace muna ta masifa. Ganin wanda ya kashe tibin ne ya sa duk bakinmu ya yi shiru, har da su Usaina uwar tsiwa. Yau kam bakinta ya mutu, amma a ranmu mun ji haushin kashe mana kallon da ya yi. Sai muka kama zumburin baki muna gungunai. Gashi a dish ake fim ɗin, bare mu ce in ya fita ma ƙara kunnawa. Ya ƙara ɗaure fuskansa sosai ya ce, aikin ku kenan kullum, daga barci sai game sai kallo. Ku ko kunya ba kwa ji, kuna kiran kanku mata amma ba ku iya komai irin na matan ba. Ba wani abu da kuke yi wanda yake nuna cewar ku matan ne. Oya maza maza ku tashi ku je ku wanke min kayana. Dukkanmu muka zaro ido muna jin abin da ya faɗa, kamar a fim ya ƙara maimaitawa. Wankin kaya na ce ku je ku yi min, ko ba ku ji ba? Mai saurin tashi ina cewa wanki cap ne, ni kan ban iya wanki ba, kuma gaskiya ba zan yi ba, domin ko a gidanmu ba na yin wanki, ban ma san yadda ake yi ba. Na yi hanyar shiga ɗaki, ya tare ƙofa yana zare min ido, ya ƙara maimaitawa, idan ba ku tashi kun yi wankin nan ba, kakaf ɗin kuran ku zai ɓaci, dan ko zan sa bulala in gyara muku zama. Duk muka miƙe, nan da nan muka fara kuka. Ya kaɗa mu har sashensa, babban falo ne. Muka kwashi kayan muka je muka wanke, muna yi muna kuka, ido na yi suɓu-suɓu. Bayan da muka kammala ya ce mu zo mu gyara masa falonsa, mu share mu mopping, kuma duk yana tsaye yana kallon mu. Sannan bayan da muka gama, kowannen mu jikin shi ya fara yi masa ciwo, abinka da ba sabon ba, ba a saba ba. Gara masu Hassana da Husaina sukan yi wankin kayan su, amma ni kam ko hankacif ban taba wankewa ba. Bayan da muka kammala muna kuka, ya tsare mu ya dinga mana fada, yana faɗin wai a kalle mu mu mata. Ya dinga mana faɗa, inda yake shiga ba nan yake fita ba. Ni ko na kosa ya bar gurin. Yana wucewa na faɗa kan gado, na ci kuka na maishi, na ci gaba da sharar hawaye da majina. Na yi da na sanin zuwa gidansu, inda na san yana nan ma babu abin da zai kawo ni. Ranar dai ko abinci babu wanda ya iya ci a cikinmu don tsabar mugunta. Ya ce ba za mu ci ba sai mun gama gyaran gidan nan tsaf. Shi kuwa ya sako abincinsa ya zauna yana ci. Ranan ya sha Allah ya isa. Bakina kuwa har ciwo yake yi saboda tsabar murguɗa masa baki da nake yi. Tun da nake a rayuwata sai yau na taɓa yin wanki. Jikina sai ciwo yake yi. Duk muka zube a gado, kuka muke yi sosai har lokacin da Umma ta dawo. Ta yi mamaki da bata gama a falo muna kallo ba. Dama idan ba mu a falo to muna ɗaki muna game. Ta yi ta kiran mu ta ji shiru, babu wanda ya amsa mata. Ta turo ƙofa ta shigo. Ganin muna kuka hankalinta ya yi matuƙar tashi sosai. Ta ƙaraso kusa da mu da sauri tana tambayar mu lafiya.
Muka gaya mata ya Nizam ne, ranta ya ɓaci sosai, don me zai sa mu aiki alhalin akwai masu aiki a cikin gidan. Umma ta ɗauki waya ta yi kiran shi, ya shigo yana yi mana dariyar mugunta. Umma ta rufe shi da faɗa, ta yi masa tatas. Ya Nazim ya ce, haba Umma, kamar waɗannan gardawan 'yan matan a ce ba za su iya yin komai ba, kuma fa Umma gidan wani za su je, ba za a koya musu aiki ba, sai yaushe za su koya? Umma ta ce, ina ruwanka, zamani na 'yan aiki, kuma in banda abinka, ai yanzu kai ya waye, an daina sa mata wanki, sai dai a kai ma mai wanki da guga ko kuma a sa su a injin a wanke su. Amma don tsabar mugunta sai ka ba bayan Allah kayanka ka ce su wanke, gashi nan duk ba su da lafiya, sai ka san yadda za ka yi da su kafin abban ku ya dawo. Ya ce da Umma, ni babu abin da zan iya yi musu, gobe ma in Allah ya kai mu sa su zan yi, in dai ina gidan nan sun dinga yin aiki kenan har sai sun iya, domin ba zai yiwu mu aurar da su ba su iya komai ba, mazajen su dinga koke da cewar ba su samu tarbiyya ba. Wallahi Umma sai dai ki yi haƙuri. Ya sa kanshi ya fice. Umma ta shigo ɗakin mu ta same mu, ta ci gaba da lallashin mu, tana yi mana sannu, sannan ta ɗauko magani ta ba mu ta ce mu sha, ta ɗauki abinci ta dinga ba mu a baki tana lallashin mu. Ni kam sai da na kwana 2 ina jin jiki, domin duk jikina ciwo yake min, kuma tun daga ranar na fara jin tsoron shi. Da mun gan shi ya shigo sai mu fara neman hanyar gudu ga baki ɗaya, sai muka daina zama a falo, kullum muna ɗaki, sai dai mu shiga ɗakin mu mu kulle muna kallo ko kuma muna yin game. Muna zaune a falo muna labarin fim ɗin da muka kalla, sai gashi nan ya shigo. Gum, babu wanda ya ƙara yin magana, duk muka yi shiru, babu wanda ya ƙara yin koda tari. Ya zauna, ta ce masa sannu, ya ce yauwa Umma, don Allah abinci fa? Ta ce aiko yau babu abinci, domin yanzu nan na dawo kuma mai aiki bata nan, yanzu nake shirin in shiga kicin in ɗaura mana, mai yin abincin bata nan, babanta bai da lafiya an kwantar da shi a asibiti. Ya yi shiru yana tunani, ya yi shiru bai ce komai ba. Can ya ce haba Umma, ga ki da wannan gardawan 'yan matan, ki ce za ki shiga kicin ki ɗora girki, gaskiya ba zai yiwu ba, kuma ni Umma gashi yunwa nake ji sosai. Ya kalle mu dukan mu ya ce maza ku tashi ku je ku ɗora mana abinci, kun wani tsira mutane da ido kuna kallo. Duk muka tashi. Umma ta ce a'a da Allah ka ƙyale su, yanzu nan zan tashi in watsa ruwa in ɗora mana. Ya ce a'a Umma, ki bari su ɗora mana, domin yau abincinsu nake son ci. Maza ku tashi ku je, maza ku tashi ku shiga kicin. Muka nufi hanyar kicin, muna tafiya ina tsaki ina faɗin gaskiya ba zan iya zama a cikin gidan nan ba, gaskiya gidanmu zan wuce. Wannan daga ganin shi irin su ne masu takura makannan su, matan su kuwa sai abin da suka ga dama suke yi. Dukkan mu muka shiga kicin muka yi tsuru tsuru, wannan na kallon wannan. Can na ce musu to kun ga ni fa ban iya girki ba, domin ban taɓa yi ba. In ka ganna a kicin wani abin na shiga yi, amma ba dan in ɗora tukunya in yi girki ba. To yanzu ni dai kam zama zan yi in dinga kallon ku in ga yadda kuke yi. Hassana ta ce haɗa da ni, da kika ganni ban iya komai ba, wataƙila dai gara Husaina, tunda na ga takan yawaita karanta littafin girke-girke, kuma an ce suna sa yadda ake yin girke-girke kala-kala a ciki. A'a, to in haka ne ki ɗauko mana littafin mu karanta mu ga yadda ake yi. Hassana ta ce to fa yana falon yana zaune, ta ya za a yi in ɗauko littafin? Ta ce a'a, dabara za ki mana, ki ɗauko mana littafin, in ba haka ba babu wani abincin da za mu iya yi. Hassana ta ce to bari mu fita in gwada in gani ko zan iya ɗauko littafin sai mu karanta mu zaɓi wanda za mu yi a ciki. To jama'a masu sauraron mu, domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa sai kun biyo mu a ci gaban shirin. A madadin mawallafiyar littafin Shamsiya Yusuf Kaduna, sai wacce ta aiko mana da littafin Ramatu Ibrahim Hazumi Kitchen da take NDC Kaduna, mai kula da shirin Abba Ibrahim.
Jami'in da ya ɗaukan mana shirin a faifai Mas'ud Lawal B Karatu.
Binta Sa'ad Muhammad ke cewa a tarba gobe in Allah ya kai mu domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa.